Min ajrin, ku bani wata jinga ba. Faɗa musu na akai su san manzon, don malamin ƙwarai baka iske shi maroki. Malamin ƙwarai baka iske shi maroki. Abubuwa na lalaci sun ka shigo, sun kai yawa. Mahi yawan mutane sun zan maroƙa. In ma ba ka roƙo, sai ce wai girman kai gare ka. Inda ba ka da girman kai, kai ma sai ka shiga jama'a, kai ma ka yi roƙo. Ana samun arziki da roƙo? Ba wani arziki da aka samu da roƙo. Bayan hadisi ya inganta cewa wanda ya buɗa ma kai ne ƙofar roƙo, ya buɗa ma kai ne babu faƙatin la tusaddu, ƙofar talauci kuma ba a daɗe wannan ƙofa abada. Kuma ya roƙa ko nawa ya roƙa, kwana biyu ƙarewa saka, za ka ga ya shirya wani lancin kuma, ko wata makaranta, ko wani gida, ko a ƙago wani aiki. Ai saboda mi lalaci na dore, ai ba haka nan Izala take ba. Kuma ai muna yan Izala na farko ai, kuma ba haka mun kai ba. Haka mun kai yo Izala ba da roƙo ba. Yanzu na lalaci ya shigo, komi sai roƙo, komi sai roƙo. Wanda ya ƙware ma shirya roƙon ya kai, ya tanadi hili inda zai nai, akai ma takarda, ka taho da kanka ka kawo roƙonka akai. Amma sarki na sarkin maroƙa ana ka roƙonka, taho da kanka wurin ka kawo, ko gidanka ba a zuwa ka kawo. Fili aka shirya, ka taho gaban jama'a ka basuwa. Hawa minbari ka faɗi, Alhaji ya ba da dubu kaza. Sarkin maroƙa ya yi kira. Wannan ai ba ci gaba ba ne. Yara masu tasowa suna ganin a wannan ci gaba na ana roƙo a ba su. Ai roƙo halan sai da roƙo aka ci abinci, sai da roƙo aka sha abin sha, halan sai da roƙo aka karantar da mutane. Su wa'anda sun ka karantar da wa'annan malamai, wa sun ka roƙa ya ba su kuɗi sun ka karanta she su? Sai su da sun ka to su ƴan maroƙa, su a yancin daɗi. In kai magana a ce ɓacin malamai ka kai, in kai magana a ce wai ɓacin malamai ka kai, kai wani ra'ayi gare ka na daban. To Allah ya ce annabin ya faɗi da kai ne su jiya. Qul ma sa'altukum min ajrin, ka ce ni ba ni roƙonku wata jinga. Alal inzari wa tabligi, ga wannan gargaɗi da nake muku, wannan wa'azi da nake muku, wannan i da sako da nake muku, ni ban roƙe ku ba. In kuna saurare ku saurara, in ba ku saurare ku tai inda za ku na, ni ban roƙe ku ba. Balle ku ce ai in ba zuwa wurin malam, ai abin nan shina gane ya, in yaddi ba bai gane, ya gane mi kai awwa. Bayan hadisi ya inganta cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan, summa yakunu misla dhalika, summa yakunu alaqatan misla dhalika, summa yakunu mudghatan misla dhalika, summa yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqi. Harko kamin radda duk an ka busa mai rai, harko arziki ne aka rubuta. To kai awa don ka ta yaka, kai ka rubuta arziki ko kai ka ba sai? Wallahi ni wannan haraka, wallahi duk abin da aka da mu ake, ai bari mu taya mu, mun ga taya, ai malam na gane. Tai kawa ubanka wannan shi ka gane shi da kaka taimako. A shi ka gane shi da kaka taimako. Allah dai ya gafarta mana. Amma mutum na karanta, ya karanta ga hadisi karar, ka dawo ka ɗora dogara ga wani, wai in baka bi ta hanya ta ba ka samu. Karar ga hadisi gudanin baki. Duk ɗan yara tun abin nan, tun aji na farko an koya musu arba'un hadisi. Amma duk an aji an mai da yara maroƙa, kowane na ganin wai in bai sa roƙo ba, yaro na zuwa makaranta ya dawo yayo karatun ƙwarai, sai kwana biyu ya lalace. In yayi roƙo baka bashi ba, ya sa abin nan aza mai waya, a ɗauke hoto ne, shi ta ɓacin ka, shi ta ma gazayi, in baka tara ba, har da miyagun ayyukan da ba kai ya ce su ka kai. Sai da ka bashi kuɗi ya ce yanzu ka zama na Allah. Shi wai ba shi kuɗi shi ya ibada. Duk an bi yara an ɓata, an lalata yara.
Inda duk aka wa'azi ana ce musu bi Allah, sai ka ga kai, mi kaka ganewa da wannan karatu? Wallahi ni wannan karatu ni ba da zuwa ne. Me aka ganewa wannan karatu? A wannan karatu, karatun dore na. Eh, karatun dore na, tunda an ka ce su bi Allah, sai an ce su bi shedan. Yawa, to karatun yanzu kenan. To Allah ya ce annabi ya